Jama'a, salamu alaikum. Akwai wanda suke samun irin anxiety ko yawan tsoro, wani ma Kristan ne, wani ma musulmi ne. So wannan fa'idan hatta Kristan zai iya amfani da ita, wanda ba musulmi ba ma zai amfani idan yana da yawan tsoro, ya samu matsala ta yawan tsoro ko anxiety mai sa tsoro, ko irin PPD, paranoid personality disorder, ciwon da zai ke sa mutum yawan tsoro da zargi da firgici. Ko da Kristan ne, kai amfani da wannan abin da zan lissafo maka guda uku. Na farko, ka samu saiwar hankufa. Na biyu, ka samu sassaƙen gawo. Na uku, ka samu sassaƙen gamji. Wayannan abu guda uku in ka same su, sai ka haɗe su guri ɗaya, ka dinga tafasa su, ka kimanta, ka sha glass cup da safe, glass cup da yamma, kai sati 2 zuwa wata 1, in dai tsoro ne kowane iri. Sannan kuma akwai wani fa magani da muka tanadar da masu wayannan matsalar, duk inda suke a faɗin duniya za mu iya aika musu magani. Ku ci gaba da bibiyan mu. Sannan wannan fa'idar da na ba da haka, dukkanin wanda ko ya zo ɓangaren iyalansa yana samun rauni ko yana samun tsoro haka ɓangaren iyalansa, ya gwada wannan fa'idan, zai sha mamaki. Jama'a, salamu alaikum.